Shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan shekarar ne ammin shi Abu Talib ya rasu. A wancan zaman na kawo labarin rasuwar Abu Talib da abin da ya faru wurin rasuwan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ƙoƙarin ya shigar da shi musulunci saboda irin gudunmuwan da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ke buƙatar gudunmuwa. Amma abokai da tasirin abokai, musamman abokan banza, sun hana shi ya amshi musulunci, saboda wai zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Wai Bahaushe ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Sannan ce as-sahibu sahib wa man jalasa janas, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Aboki, duk lokacin da zaka matsi mutum, ka matsi mutum. Duk lokacin da zaka matsi mutum, ka matsi mutum na ƙwarai. Kar ka matsi lalataccen mutum saboda zai iya maka tasiri. Saboda haka suka hana shi musulunta, saboda su ba sa son musuluncin, suka hana shi, alhali shi ya aminta cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. Ya rasu a wannan shekara ta 10 bayan turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan a dai wannan shekarar, a wannan watan, Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ita ma ta rasu. Sai waɗansu jigajigai kuma jigo a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, jigo har guda biyu suka faɗi suka rasu, wanda suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ta kowane ɓangare a ciki da waje. Khadija tana kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk abin da kariya ke bayarwa, tana taimakon shi da duk wani irin taimako. Za ta taimake shi da dukiyarta, za kuma ta taimake shi da tunaninta, za ta taimaki addinin ta inda za ta iya. Shi ma Abu Talib yana taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin ba shi kariya, yana taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin tare mishi faɗa. Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda darajar Abu Talib, sai a kasa taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kasa cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai saboda darajar Abu Talib. Saboda haka wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin damuwa da tashin hankali. Ya shiga cikin damuwa da tashin hankali, shi ya sa ma shekaran ake ce mata Amul Huzun. Amul Huzun, shekaran baƙin ciki. To Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin hikimansa, idan wato ya sanya bawa damuwa, ya ɗanɗana mishi wata musiba ko wata damuwa, to a so da yawa Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kawo mishi mafita, sai ya kawo mishi wani abu da zai lallashe shi. A wannan shekaran, ba a jirga ba, a wannan shekaran Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka aiko mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi alaihi salatu wasalam ya kai shi Baitul Maqdis, tafiyan kusan wata ɗaya a ƙafa, ya ɗauke shi su tafi. Idan suka tafi, daga nan kuma a hau sama. To kisan Isra'i da Mi'raj, hadisi na da tsawo a Bukhari da Muslim. Hadisi ne mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aka buɗe saman gidan shi, suka tafi tare da mala'ika Jibril, ya hau wata buraka wanda tana da saurin gaske, tana miƙa ƙafanta ne inda ƙarshen ganinta, ƙarshen inda idonka zai kai, to a nan take sa ƙafanta. Daga nan haka suka tafi a cikin dare ɗaya, suka tafi Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis suka tafi sama, aka wajabta salloli kuma suka dawo a wannan daren. Da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara Qurayshawa ya ba su labari. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tafi sama, tabbas akwai inda aka tafi. Mala'ika Jibril ya ce, to ni ma daga nan wurin a nan aka ce in tsaya, a nan aka ce in tsaya, ba zan wuce nan ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara gaba ya tafi. Allah kaɗai ya san inda ya tafi, ya je ya karɓo salloli.
Malamai sun yi saɓani tun daga kan sahabbai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijin shi da ya tafi ko bai ga ubangijin shi ba. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nurun anna ara, haske ne fa, ra'aitu nuran, ya ce na ga haske, ta yana zan gan shi ba, zan iya ganin shi ba. A wata ruwayan ya ce kuma ya gan shi da idon zuciyar shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo salloli da za a yi cikin dare da yini, salloli 5, salloli 50 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo. Ya taho zai dawo, sai ya bi ta wurin Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi yaya, me aka baka? Ya ce an wajabta min ni da al'ummata salloli guda 50 a dare da yini. Annabi Musa ya ce ina, ai na san mutane sama da kai, na yi godo da Banu Isra'ila sama da yadda kai, na yi godo da su sosan gaske, na wahala da su, ka tafi mutanenka ba za su iya ba, ka je ka ce Allah ya rage maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wurin Ubangiji tabaraka ta'ala, aka rage 5, suka dawo 45. Sai na Annabi Musa ya ƙara cewa ya koma a dai rage. Haka suka dinga yi, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai da suka dawo 5. Annabi Musa ya ce ka je a rage, ka je a rage. Tun daga 50 fa an dawo 5. Saboda Annabi Musa ya san mutane. Yanzu 5, saloli 5 ɗin nan a dare da yini, akwai wanda yake ganin asaran ya tashi ma Allah su. Akwai wanda yake ganin shi in ya tashi ya sallah kamar an kware shi ne ma, kamar bai da ma wayo ne, shi ba zai yi ba. Bai san ita ce rayuwar shi ba, ita ce ci gaban shi ba, bai san sallah ita ce wato haske a rayuwar shi ba. Idan ta gyaru duk al'amuran shi su gyaru, in ta ɓaci komai nashi ya lalace, ya gurɓace, ya tawarwatse, ya dagargaje. Haka rayuwa take. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, Annabi Musa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka koma Ubangijinka ya rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji kunyan Ubangijina yadda nake kai kawo in kai in kawo, na ji kunya. Ni raditu wa sallamt, na ba da wuya, na yadda, na ba da abin nan, na sallama. Ya ce ba zan iya komawa ba akan 5 ɗin nan, kuma ba zan iya komawa a rage ba, na sallama, na haƙura. Sai Allah ya kira ya ce qad amdaitu faridati wa khafaftu an ibadi fa hiya khamsun wa hiya khamsun. Allah ya ce haƙiƙa na zartar da abin da na farlanta, saboda ma yubaddalu qawli dai, na zartar da abin da na farlanta 50 ɗau fa hiya khamsun wa hiya khamsun. Ga su salloli 5 ne a adadi, amma kuma salloli 50 ne a haƙiƙa. Me yasa? Alhasanatu bi ashri amsalha, alhasanatu bi ashri amsalha. Duk aikin lada da za ka yi, to za a baka ladan wannan aikin riɓi 10. Ba wai za a baka lada 10 ba fa. Wannan aikin in lada 100 yake da shi, to za a riɓa maka wannan lada ɗarin su 10. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da sallah. Bayan ya dawo, mala'ika Jibril ya zo ya koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tsarki, ya koya mashi alwala, ya nuna mashi lokutan sallah, lokacin farko shigar lokaci kenan da lokacin fitan lokacin sallan. Ya ce tsakanin nan da can akwai lokacin, shine lokacin sallah. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya koya mishi yadda ake sallah. Bai ƙasa a gwiwa ba, shi kuma sallallahu alaihi wasallama ya koya masa sahabban shi sallah, ya nuna musu yadda za su yi sallah, kuma ya ce ku yi sallah irin kwatankwacin yadda kuka ina yi. Bal ma akwai ranar da ya yi sallah a kan mumbari, ya ce na yi haka ne don ku kwaikwaye ni, ku san yadda nake sallah, kuma ku kwaikwaye ni ku yi irin tawa. Saboda haka sallah tana da muhimmanci ainun, tana da muhimmanci sosai a rayuwar mutum. Idan ta yi kyau, al'amuran shi su yi kyau su gyaru.
Idan kuma ba ta kyau ba, al'amuran shi ba za su kyau ba, ba za su gyaru ba. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa sahabban shi sallah, kuma yake ba da muhimmanci a game da sallah. Kuma idan ka yi mai kyau, farko dai Annabi sallallahu alaihi yana ƙoƙari wurin ya koya musu gyara sahu. Sannan bayan yana koya musu gyara sahu, kuma yana koya musu nutsuwa a cikin sallah. Labaran Annabi sallallahu wato da sahabban shi game da nutsuwa a cikin sallah suna da yawa gaske. Akwai labarin Khallad ibn Rafi' wanda malaman fiqh suke ce mishi almusi'u salatihi ko almusi'u salatahu. Khallad ibn Rafi' wata rana ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya shigo masallaci sai ya koma gefe sai ya yi sallah. Da ya yi sallah sai ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Annabi alaihi salatu wasallam ya karɓi sallama ya amsa, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah don baka yi sallah ba. Sai da suka yi haka sau uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi, sai shi Khallad ibn Rafi' ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayrahu fa'allimni. Na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ni fa ban iya wata sallah ba sama da wanda ka gani, saboda haka ni ka koya min kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mishi tun daga alola, tun daga tsarki zuwa alola, ya koya mishi sallah raka'a ɗaya gangariya, ya koya mishi, ya ce thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. To in ka iya wannan raka'a guda ɗayan, to sai ka yi sallah, wato ka yi haka a sauran salolinka gaba ɗaya, sauran rako'in da za ka yi duk ka yi a haka. Saboda haka wannan ke nuna muhimmancin sallah sosan gaske. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta muhimmanci, ya gaya mana cewa wanda yake sallah musulmi ne, kuma sallan za ta zama haske gare shi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa shi a cikin aljanna. Shi kuma wanda baya sallah, rashin sallan za ta zama masifa gare shi kuma duhu a rayuwan shi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi a ran tashin alƙiyama, ya tashe shi tare da jigajigan kafirai irin su Hamana da Fir'auna da Umayya ibn Khalaf. Tare da su za a tashe shi ran tashin alƙiyama. Saboda haka sallar nan tana da muhimmanci ainun, kamar yadda muka gani a wato kissan Isra'i da Mi'raj. Kuma kamar yadda na faɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam domin ya lallashe shi bisa rashin da ya yi, rashin jigo da ya yi a rayuwa, jigo har guda biyu masu tare mishi faɗa, masu taimakon shi, masu ba shi shawara, masu ƙoƙarin wato ba shi shawaran abubuwan da suka dace. Su ne Abu Talib da wannan da matar shi Khadija bint Khuwailid. Wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki, ya shiga damuwa sosai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya lallashe shi da Isra'i da Mi'raj. Haka kuma aka samu wato abubuwa na mu'jizoji da yawa a cikin Isra'i da Mi'raj. Wani lokaci insha Allahu ma yi bayani a kansu musamman. Za mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.